الأليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Lahadi 17 ga watan Jumada al'ula, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 11 ga watan Disamba, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road, inda muka saba gabatar da karance-karance daban-daban na addinin Musulunci, kama da tafsirin Alƙur'ani zuwa karatun littattafai daban-daban na hadisi da sauran wa'azoza da kuma tunatarwa ta addinin Musulunci. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Gabanin farawa, zan fara da wata tambaya wadda jama'a da dama tsakanin jiya da yau suka matsa aikowa. Na samu wannan tambayar ta WhatsApp da kuma message na SMS, wasu kuma ta hanyar buga waya, sa'annan da takardu daban-daban. Ganin haka yasa na ce to kila ba mamaki akwai wani rikici wanda ya taso kan matsalar. Daman idan an samu irin waɗannan rikice-rikicen, za ka ji tambayoyi sun yi yawa kan matsala ɗaya. To ban ji bayani yadda rikici yake ba daga kowane ɓangare, face ɗan abin da ni samu na bidiyon TikTok na wani daga cikin masu wasannin fina-finan Hausa, inda yake maganganu game da malamai waɗanda ban ji daɗinsu ba. Wannan tambayar dai a taƙaice tana magana ne kan hukuncin fim, kallo ne da kuma matsayin masu yin fim ɗin a cikin addinin Musulunci.
Malamin da aka ce ya yi magana, an ce daga Bauchi yake. Allahu a'lamu, bi ban ji gare shi ba, ban ji abin da ya ce ba, amma dai an ce ya yi magana, ya yi mummunar magana, ya yi kakkausar suka game da masu fim. To amma ban ji ba. Abinda kurum na ji maganar wannan ɗan fim, wanda shi ma ga TikTok ne, ɗan bidiyo ne gajere, yana faɗin maganganu waɗanda ba su yi daɗi ba. Babu shakka tuntuni mai ta maganganu tare da jan hankali game da sha'anin da ya shafi waɗannan fina-finan. Tun matsalan tana jaririya a taka mata burki. Idan ta girma, ba mamaki za ta iya zama wata mummunar musiba wadda Allah kaɗai ya sai inda za ta kai, Allah kaɗai ya sai inda za ta tsaya. To amma kamar yadda al'adar mu take, muna da yawan sake game da al'amari. Ko yaushe sai al'amari ya girma, fitinarsa ta yi jajir, sa'an nan sai mu dawo muna ta kace na ce, muna ta faɗace-faɗace, muna cizon yatsa, muna da na sani. Tuni duk abin da ya shafi harkar Yahudanci nikan bata muhimmanci na musamman. Mun yi tafsirin Suratul Baƙara, tafsiri mai tsawo. Mun yi kaset a cikin Suratul Baƙara, ya fi kaset 100 ila 2, domin yanzu mun shekara 10 cikin tafsirin Suratul Baƙara. Sannan karatunmu ga baki ɗaya yana tuƙewa ne kan Yahudu. Gabanin nan mai tafsirin Suratul Yasin shekara ta 2007 ne, mai tafsirin Suratul Safat, mai tafsirin Suratul Jasiya. Duka muna bayani cikin waɗannan surorin game da matsalar da ta shafi Yahudu da kuma irin makircin da suke ma addinin Musulunci. Amma kuma mun ƙi mu saurara da kunnuwa na fahimta domin mai gyara. A can baya, shekara ta 2004, mun yi ta tafsirai, mun yi Baƙara tun shekara ta 2003, shekara ta 2004, shekara ta 2005 mun yi Fatiha, mun yi Baƙara, kuma na yawaita waɗannan maganganun. Gabanin haka ma na yi ta maganganu a kai cewa wannan matsala a taka mata birki, saboda matsala ce mai girma wadda ba mu san iya inda za ta tsaya ba. To yau gashi an wayi gari ana sa'insa tsakanin malamai da masu harka fina-finai, abinda ba mu saba gani cikin ƙasashenmu ba. Idan malamai su yi magana, mun san mutane sukan saurara. Idan mutum ya ji abin ya saba ma abin da ya fahimta, in ya gamsu ya karɓa, in bai gamsu ba kuma ya aji ba tare da ya mai da magana ba. In ma har zai yi wani gunaguni, zai laɓe ne ya yi. To yau a social media, in ka karanta Ƙur'ani ka ce Allah ya ce, sai a samu wani ya zo ya mai maka martani. In ka ce manzon Allah ya ce, sai a samu wani ya mai maka martani. A lokacin Ramadana na yi magana kan mata masu harkar TikTok. Na ce su tuba su je su yi aure, domin ko suna ciki irin wannan TikTok ɗin na batsa wanda ne na gani ko kuma wanda al'umma sun shaidi irin abin da nika nufi. Kada a juya maganar a mayar da ita wani abu ko? Wanda na yi bayani lokacin Ramadana ɗin. To yi al'umma sun kalli wannan na yi magana, amma kuma Maganar ba a ji ta ba, cewa waɗannan matan ma bai ko halatta a aure su. In dai ka yadda kai mumini ne, mutumin kirki, to bai halatta ka aure su. Dole ne sai sun tuba sun gyara, sa'an nan su je su yi aure. To abin ma sai zaman to har da malaman addini wasu sun sa baki suna ƙoƙarin su mayar da raddi. Kaga masu wannan abin sun samu ɗaurin gindi kenan. Sai ta lalata yara, su ta lalata yara a hankali, a hankali, a hankali, har sai an waye gari nan gaba ƙasar Hausa abin da baka tunanin ka gani wallahi ka gan shi. Domin ko wanda duk ya mutu shekara 40 da suka wuce, in ka tayar da shi kace ƙasar Hausa ce, wallahi ba zai yadda ba. Zai ɗauka yana cikin tsakiyar birnin Enugu ne, ko kuma yana tsakiyar birnin Legas ne, ko yana tsakiyar birnin Roma ne. Amma ba zai yadda da cewa ƙasar Hausa ce ake baɗala, ake lalaci irin wanda ake yi yau ba. Kwarjini na addini ya zube, tsoron da ake ma Allah ga baki ɗaya ya zube. Da can kana tsoron ka buɗe baki ka yi magana game da Allah, baka da ilimi. A ce maka Allah ya ce, ka buɗe baki ka ce mayar da raddi za ka yi. Can da kana tsoro, amma yanzu ba a tsoro. Kowa na iya mayar da raddi yadda ya ga dama. Su ko malamai su iya bakinsu kuma su iya kalmomin da suke furtawa. Ya zan duka abin da za ka faɗi ka tabbatar da cewa ya dace da karantarwar Ƙur'ani kuma ya dace da karantarwar sunna. Da'awa yadda za ka yi ta, ka tabbatar da cewa ta dace da yadda annabi ke da'awa, kuma ta dace da yadda sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su ma suke da'awa. Amma labarin cewa fim haram ne, ai wannan ba ma wani abu ne da ya kamata a ɓata lokaci ana kace na ce ba. Fina-finai da bisa na Turawa har na Larabawa, na baƙar fata, har ya kawo Najeriya, har ya kawo na Hausa, na Kannywood ake kiransu ko menene, dukkaninsu haram ne. Ba su inganta ba, ba su tabbata, musulunci bai yadda da su ba. Sai dai masu yin fina-finan ko musulmi ne, idan sun imani da Allah musulmi ne. Wanda bai yi imani ba cikin su, kila Kirista ne, to Kirista ne. In ma Yahudanci ne addinin shi, to shi kenan. In ɗan addinin Buda ne, Buda ne. Amma musulmi ne, amma mai sabo. Hanyar ci abincin shi ya tabbatar da cewa hanya ce ta haram. Idan ai mishi wa'azi an cewa na hanyar nan ta ci abincinka haram ce, ya ce to Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ya fi da ya ce zai mayar da martani. Mayar da martani lokacin da ake maka wa'azi hatsari ke gare shi ƙwarai, domin ya fi mummuna aikin da kake aikatawa muni. Kana aikata mummuna aiki, a ce Allah ya ce haram ne ko manzon Allah ya ce haram ne, ka mai da martani, kana da labarin laifinka ya fi wanda ya kisan kai? Kana da labarin wannan? Domin mai da martani ga Allah da kuma mai da martani ga manzon Allah kafirci ne, ridda ne, fita ga musulunci ne. Ba a son a ce maka Allah ya ce ka ɗaga sauti ka ce wani abu. Ba a son a ce maka manzon Allah ya ce ka ɗaga sauti ka ce wani abu. A samina wa ata'na ake so. In ma ba ka iya ɗa'ar, to sai ka ɗauka cewa kai mai laifi ne wajen neman abincinka. Allah kaɗai ya san masu laifi wajen neman abinci ko? Wasu na can kasuwa riba suke ci, wasu na can algushi suke yi, wasu na can karuwai ne zina suke yi ko? Wasu na can maɗigo suke yi, wasu luwaɗi suke suna samun kuɗi, wasu kuɗin gwamnati suke sata. Ga sunan suna yi, amma kowa ya tabbatar da cewa mai aikata irin waɗannan shi mai laifi ne. In an ce ya gyara, kada ya ji takaicin wanda ya ce ya gyara. Ballantana ma har ya iya ganin cewa yana da zaruntar da zai iya fitowa ya mayar mishi da martani. In an ce ka gyara, to ka gyara.
Allah madaukakin sarki na cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Anan Allah madaukakin sarki yana kira ga mu'mine ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'mine, ga warning. Wannan warning ne daga Allah. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kada ku shige gaban Allah, haka ma kada ku shige gaban manzon Allah. Ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci magabata wanda ake kira Sufyanu Thauri, wanda dukkanin ɗalibin ilimi ya san wane ne Sufyanu Thauri. Wani jigo ne daga cikin malaman sunna wanda bai kasa Imamu Malik ga ilimi ba. Yana cewa la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, ya ce bi qawlin wala fi'lin. Yace kada ku shige gaban Allah kuma kada ku shige gaban manzon Allah ta hanyar wani aiki ko kuma wani zance. In zance za ku faɗi, kada ku shige ku ɗauki zancen ku ku ɗora shi ya zama gaba ga zancen Allah. Haka ma in aiki za ku aikata, kada aikin ku ya shige gaban aikin manzon Allah. Ku tsayi inda Allah ya aje ku, ku tsayi inda manzon Allah ya aje ku. Babu wanda zai ce mana manzon Allah ya karantar da mu fim ko? Babu wanda zai karantar da mu aya inda Allah ya karantar da mu yadda ake yin fim. Hasali fim ne da ake nuna waƙe-waƙe da tsiraici da makamantansu. Sannan su 'yan fim ɗin da dama da kansu sukan fito wani lokaci idan rana ta ɓaci su yi kansu tonon asiri. Za ka ji suna zazzagar juna, wance karuwa ce, wance mecece, wance mecece, ga bakinsu ne aka ji ko? Za ku ji su ta social media suna faɗa da juna, babu abin da ba su faɗi. Don haka su kansu sun yi itirafi, sun shaida ma kansu da cewa suna da matsala. Hanyar nan da suke nema abinci ba hanyar kirki ba ce. Idan an kawo ma zancen annabi an ce annabi ya ce haram ne, to kakka tsallake, kai ka kawo wani zance ka ɗora shi sama ga zancen annabi. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, kada ku zamo cikin masu aikata haka. Abdullahi ɗan Abbas ya ce la taqulu khilafa alkitabi was sunna, kada ku faɗi abin da ya saba ma littafin Allah da kuma sunna annabi. An kama Qur'ani an ce fim haram ne, an kama hadisi an ce fim haram ne, sannan ka tsallake kai kuma ka zo da wani abu wanda yake saɓani ka ce a'a akai a'a, kada ka yi haka. Baka kyauta ma kanka ba idan ka yi haka. Haka ma a ɗayan ruwayar Abdullahi ɗan Abbas, habarul umma, yake cewa naha an ya takallamu baina yadai kalamihi. Nan Allah yana hani mutum ya yi zance ya ɗora shi saman zancen Allah. A ce Allah ya ce, kai kuma ka ɗora wani zaƙin magana. An gane? Duk wani zaƙin magana da za ka yi da wani abu da sauransu, kana tsammanin cewa za ka yi ma Allah zaƙin magana ne? Akwai wata dabara ta magana da wata kilin bibi da wani abu da ka iya wanda za ka doke magana Allah ko maganar manzon Allah? Don haka ni ban san abin da ake mama musu na cewa fim haramun ba ne. Waƙe-waƙen da ake ciki abin kirki ne? Allah Maɗaukakin sarki bai hana su ba. Har sura Allah ya ta mawaƙa musamman wa shu'ara'u.
والشعراء يتبعهم الغاوون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma mawaƙa yattabi'uhumul gawun, batacci su suke bin su. Mawaƙa batacci ke bin su. Wannan ɗaya bai isa ba. Tsiraici fa da ake nunawa dare da rana, mace na waƙa tana girgizar jiki ko? Ko ba haka suke ba?
An sa English ways, an sa wasu tufafi waɗanda sun matsa jiki, ana nuna kwalliya, wanda Annabi ya ce simfani min ummati min ahalin nari, ya ce nau'i biyu na mutane a cikin al'ummata, ya ce suna cikin 'yan wuta. Kun ga shi Annabi directly wuta ya kai su. Ya ce falam arahuma, ni dai ban taɓa ganin su ba. Daga cikinsu ya lissafa ce nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnibatil bukhut. Yace akwai mata, wasu irin mataye kasiyatun waɗanda suna saye da sutura, amma ariyatun, amma tsirara suke. Suturan bata hana abin da ake magudu ba. Hasali ma suturan ma ta ƙara ma jikinsu wata kwalliya wadda ga ainihin fatar jikinsu ba ta. Suturan ta fitar da duk inda ake so a rufe. Mata Annabi da matan sahabbai lokacin Annabi an ce su ja tufafi ga ƙasa, su so suke ma a ƙara musu yawan tufafin da za su ja ƙasa, su kuma yau tsallakewa suke ta yi. Sannan irin wannan sa suturan nawa ne na Yahudawa ne suke kwaikwayo. Annabi bai ce khaliful Yahuda wan nasara ba, a saba ma Yahuda da nasara ba. Man tashabaha bi qaumin, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Annabi bai faɗi haka ba, wanda ya kama da mutane yana cikin su. Don haka da wannan tsallakakken tufafin, an tashi yawmal qiyama, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamina, zaki tashi ne bayan mataye karuwai 'yan iska 'yan duniya na Turawa daga cikin Yahudawa da Nasara, cikinsu za ki tashi. Inda ire-iren ki waɗanda suka ji wa'azi suka gyara suka je suka yi aure za su tashi ne bayan irinsu Ummuhatul Mu'minin, irin suna na Khadija al-Kubra, irin su Aisha Ummul Mu'minin, irin su Ummu Salama, irin su Zainab bintu Jahash, irin su Fadimatu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mudgatun nabawiyya, irin mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam Maryam, wadda Allah ya yi kirari cikin Qur'ani. Kadiba ma ta Fir'auna ma Allah ta bi ko? Asiya imra'atu Fir'aun, manzo Allah ya ce tana cikin aljanna. To me yasa ba za ki irin nasu ba? Ki dawo kina yin irin nasu Ngozi, irin nasu mecece, irin nasu Janet Jackson, irin nasu Celine Dion. Ki dawo kina na lalatacci waɗanda sun sai da duniyarsu, sun sai da lahirarsu da duniya. Fitsararru waɗanda duniya ta shaida cewa ba su san Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'ilatun mumilatun, matan nan sun karkace kuma karkatarwa suke yi. Duk namijin da ya kalle su zai ga sha'awar su ya karkatu zuwa gare su ko? Zina nawa suka haddasa aka yi? Ɓanna nawa suka haddasa aka yi? Raye-rayensu da sauransu. Mun yi bokon, mun san abin da muke faɗi ma a ilmance na kimiyyar ƙwaƙwalwar ɗan adam, mun san yadda take aiki ciki da waje. Cewa idan ana gabatar da batsa ga ƙwaƙwalwa, shi zai bata wannan thought na waɗannan abubuwan, dannan sha'awar sai ta motsa. Akwai hormones da ake producing cikin jiki waɗanda za su ƙara motsar da sha'awa. Duka mun san waɗannan hormones ɗin, mun yi karatunsu har zuwa lokacin da ɗan adam zai yanke shawarar ba zai je aikata ɓanna. Man dalla ala sharrin falahu mislu ajri fa'ilihi. Annabi ya ce wanda ya nune ga mummuna aiki yana da kwatankwacin lada, ko kuma mu kira shi zunubi na wanda ya nuni yana da kwatankwacin zunubi wanda ya aikata. Don haka in ka zama sanadiyar wani ya aikata zina, kana da zunubin zinar da ya aikata.
Kuma daidai wa daida. Sa'an nan ga abubuwa nan da dama da ake cikin labarin na fim ɗin, kaka yake, gaskiya ce ke ciki? Ƙarya ce ko? Muna da hadisin Mu'awiya ibn Haida al-Qurashi al-Qushairi. Mu'awiya ibn Haida al-Qushairi, hadisi ne wanda Imamu Abu Dawud ya zo da shi a littafin shi na Sunan, ba kirkirwa ne ba. Ka duba hadisi na 4490 a Sunanu Abi Dawud, a Aljami na Imamu Tirmidhi hadisi na 2315. Haka ma Imamun Nasa'i ya zo da shi a Sunan Al-Kubra, ba Al-Mujtaba ba, Al-Kubra, hadisi na 11126. Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a as-Sabir fil Mihna, ya zo da shi a littafin Al-Musnad, hadisi na 20,026. Hadisi ne hasan, yana a littafin Sahihul Jami, ba kirkirwa ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: wailun lillazi yatahaddasu bil hadisi, wailun lillazi yuhaddisu bil hadisi, afwan, cewa bon ya tabbata ga wanda ya ba da wani labari, yuhaddisu bil hadisi, ya ba da wani labari, liyudhika bihil qauma, domin ya sa mutane dariya. Ba nishadi suke sawa ba, su ce yana nishadantarwa da ilmantarwa ba? To wannan nishadantarwar ana dare-dare da sauransu. Annabi ya ce bone ya tabbata ga wanda yake ba mutane labari domin ya sa su dariya, fayyakzibu, ya yi ƙarya, abin nan ba gaskiya ba ne. Duk labarin gaba ɗaya ba darakta ya zauna ya tsara shi ba, ya shirya masa, producer shi zai zauna ya tsara labarin, darakta ya tsara shi ko? Duka ba ƙarya ce ba daga farawa har ƙarewa ba? Ko abin ya faru a ciki za a ce kai yanzu kai acting kahiri, kahirin kake, kai acting, kai mugun boka kake, bokan ne, kai acting, kai barawo ne, barawon ne, ke ki acting na karuwa. Wata ma ce aka yi ta acting yan maye ko? Kana jin yara suna yar maye, yar maye, suna yawo suna waƙa. Kana ji ga hanya yan ka shiga kasuwa na yar maye, yar mayen ce. Annabi ya ce wailul lahu wa wailul lahu. Ya ce bon ya tabbata gare shi, kuma bon ya tabbata gare shi. A wani hadisi ya ce wailun summa wailun summa wailun, sannan ya ambace shi. To ina labarin a ce ma ana jayayya cewa fim haram ne, bancin ga ayar Allah, ga hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarara. Kaga idan za ka yi abinka ka je ka ci gaba, amma ka sa haram ne kake yi. Musulmi kake mai aikata haram, ni ma musulmi ne mai aikata haram ko? Alaran ma musulmi ne mai aikata haram. An fahimta? Ku ma musulmi ne masu aikata haram. To ka ɗauki kanka mai fim kana aikata haram ɗinka, kuma ka sama zuciyarka kana ƙoƙarin ka bari, ba ka buɗe baki kana izza kana cewa wai kai ɗan fim kake. ‘Ya'yanka ma in suna da ra'ayi za ka sa su ci gaba da fim ɗin, za ka bar su su ci gaba da su yi fim, waɗanda Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara. To ka ce kuma za ka bar su su yi, kuma wai kai so kake wai har gaba ka mutu kana fim, ka je gaban Allah wai kana matsayin ɗan fim. Menene zan yi irin wannan alfaharin da shi na al'amarin duniya? Ai ni in ka ji na ce in mutu in je gaban Allah, to ina biye da Annabi. Ina sallah ko ina azumi ko ina aikin hajji ko ina zakka ko ina karatun Qur'ani ko ina sadaka ko ina wani aiki na alkhairi. Amma duk wani aiki na duniya ina so in tashi gaban Allah ina yi ne? Don haka ku daina ƙaryatawa. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul A'raf aya ta 36 yake cewa wallazina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha.
والذين كذبوا بآياتنا.
Allah Maɗaukakin sarki ce wallazina Kazzabu bi ayatina, kuma waɗannan da suka ƙaryata ga ayoyinmu, an karanta musu ayoyi sun ƙaryata, an karanta hadisai sun ƙaryata. Wastakbaru an sannan suka yi girman kai an ga waɗannan ayoyin. Wanda ka je duk tafsiran duniya ka duba, ka je duk malaman duniya ka duba, girman kai number one shine a karanta maka ayar Allah ka fito kamar yadda raddi. Shine girman kai number one. Al'ummomin da sun ka wuce shine abin da suka aikata kuma suka cancanci wuta. Allah ya ce gashi ka karyata, kai baka gamsu ba, baka yadda ba, an karanta ma ayar Allah, an karanta ma hadisi annabi, sannan kuma gashi ka yi girman kai, ka fito kana mayar da raddi, har kana faɗin cewa wai ka mutu ka tashi, wai har tashin maji kai ka mutu kana fim, kuma ka tashi gaban Allah a matsayin ɗan fim. Ni kan bai maka wannan fatar. Ina roƙo Allah ya gafarta maka, kuma Allah ya sa ka mutu kana cikin sojojin su a Siddiqul Akbar. Ka mutu ka tashi gaban Allah kana riƙe da hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni ne maka wannan fatar, kuma yana so ka gyara, kada ƙila zafin kalmar da wani malami ya faɗa maka ta ɗibe ka, ko wani abu makamancin wannan, ko wani masu zigi su zige ka, ka zo kana irin wannan. In malami ya faɗa muku, ƙila ya ce muku ku masu fim kuna da wani laifi ko kuna da wani aibi ko makamantan wannan, ko ba ku da addini ko, to ku naɗa delegate, ku samu akar makallahu. Akar makallahu, ka ce ba mu da addini. Shin menene ma'anar ba mu da addini? Kana nufin mu kafirai ne, ko mu musulmi ne waɗanda ba su da riƙo da addini, riƙo mai kyau? Ai kalmar tana da harshen damo ko? Idan ya fassara abin da yake nufi, to akara makallahu, so muka kai mana gyara. Ya za mu yi mu gyara yanzu? An fahimta? Kuma muna godiya da nasihar da kai muna. Amma wannan kalmar da kai amfani da ita, duniya za ta ɗauka kamar muna matsayin kafirai. Muna kira akar makallahu, muna bara a gyara ta, a yi amfani da wata kalma wadda ba ta da harshen damu. Kaga shi kenan, shi da ya ji ya sai na magana da masu hankali. Kuma duk abin da ya kamata ku yi na haƙin kun saukar. Don haka nake kira da babban murya ga 'yan fim. Ina Ali Nuhu yake? So ina kira gare ka da babban murya. Ina Sani Danja yake? Ina kira gare ka da babban murya. Ina Adamu A. Zango yake? Ina kira gare ka da babban murya. Ina Sadiq Sani Sadiq? Sunan fa As-Siddiqul Akbar ke gare ka. Don Allah ka gyara wannan maganar taka, kai kwaikwayo da As-Siddiqul Akbar. Ku samari yara ne, ko kuma in ce manya ne, cikinku akwai yara ɗin, akwai manya. To ku manya ne musulmi waɗanda suke alfahari da musulunci gaba da baya. Ina mutumin nan mi suke kira ne mai waƙa? A Dogon Ja yake, da kuma wani mai waƙa, sarkin waƙa, mi aka ce mai? Naziru, shi ma ina kira da duk dai ire-irensu. Haka ma cikin mata, ke ‘yar uwa ta wance, ina kira gare ki, ko da ke a bari in gama da waɗannan sannan in zo kansu. Da cewa don Allah ku yi makanku ƙiyamun laili. Idan irin wannan matsalan ta tashi, ku riƙa ɗaukar matakin da ya kamata. Matakin mai da raddi da cin mutunci da sauransu ba daidai ba ne. Sannan sana'ar nan taku tana fada kurakurai cikinta.
Sana'a ce wadda asalin gininta ma ba halal ba ne. Ku yi ƙoƙari ku nemi wata sana'a. Sannan akwai haram wanda yake sandararren haram, akwai kuma haram mai naso, wanda idan ka aikata bai tsaya nan ba. Yanzu in ni ci haram ya tsaya nan ko? In ni wani abu na laifi ya tsaya gare ni, to shi bai tsaya gare ka ba. Duk wanda ya saurara kana da laifi, duk wanda ya yi kwafiyin ya yi aiki da abin da ka yi kana da laifi ila yawmil qiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan ɗan annabi Adam na farko wanda ya fara kisan kai a duniya, ya ce a duk lokacin da aka yi kisan kai sai an zuba mai zunubi na kisan kai, yana da nashi kaso saboda shi ya fara. An fahimta? Man sanna sunnatan sayyi'a, wanda duk ya sunnanta ta hanya mummuna, mun ji abin da annabi ya faɗa mai. Gashi Allah ya baku basira, Allah ya baku ilimi, wanda ya dube ku zai ga masu natsuwa. Me yasa ba za ku zo da wannan ilimin da basira da hikima da Allah ya baku, ku zo ku yi jonin namu, mu tashi tsaye mu zama sojojin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba? Haka ya kamata ku yi, sai duniya ta yi alfahari da ku, kuma gobe kiyaman ku ta yi kyawu maimakon inda kuka tsinci kanku. Ku gyara. To shi ka Allah cewa ya game da waɗanda ake faɗa ma gaskiya, a faɗa masu ayoyin Allah. Sa'an nan na biyu, hadisa annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suna dunkulewa cikin ayatina. Sa'an nan sai su ƙaryata, wallazina kazzabu bi ayatina, ko su ƙaryata, wastakbaru anha, sa'an nan su dawo suna mayar da raddi. Girman kai kenan. Yace ula'ika ashabun nar, waɗannan su ne abokan wuta. Da su da wuta fa abokai ne, ‘yan wuta ne, abokai ne na wuta. Suna son wuta, tana son su. Suna ƙaunar wuta, wuta na ƙaunar su. Suna sha'awar wuta, wuta na sha'awar su. Hum fiha khalidun, kuma su a cikin ta madawwama ne. Da ƙaryatawa ɗaya suka yi, ba su yi aiki, ko kuma in ce afuwan, da ƙin aiki da gaskiya ɗaya suka yi, ba su ƙaryata sun ka zo suka yi musu ba, to da ya zama musu abu mai sauƙi kawai sun aikata sabo. Don haka kai mai ƙwallo kana ƙwallon ka, in an ce haram ne, eh haram ce, amma dai ina yi Allah ya kama mai in bari. An fahimci wannan? Ka san haram ne kake yi, kuma kana jin ciwon cewa kai mai aikata haram ne, shikenan magana ta ƙare. Kai mai fim ka san cewa haram ne kake yi, magana ta ƙare. An fahimci wannan? Amma ka ɗauka cewa wai aiki halal ne kake yi, gyara al'umma ne kake yi, ilmantarwa ne kake yi, wa'azantarwa ne kake yi da nishaɗantarwa. Kafi annabi iya ilmantarwa? Kafi shi iya faɗakarwa? Kafi sahabba annabi iyawa? Dukkanin annabawan da Allah ya ko kafi su iyawa? To a duk ba su yi yadda ka yi ba. Me yasa ba za ka tsaya ka yi yadda suka yi ba? Haka ma 'yan matan na fim, da wance wadda ban faɗi sunanki ba, da wance wadda ban faɗi sunanki ba, da wance wadda ban faɗi sunanki ba, da wance wadda ban, duka Ubangiji Allah ya halicce ku kuna ɗiyan musulmi, kuna alfahari, kuna tutiya da musulunci. Kuma tabbas da mu da duk wani musulmin kirki mun tabbatar da ku musulmi ne. Me yasa ba za ku yi gyara ba? Allah ya ba ku kyau, Allah ya ba ku duk wani abu da ya ba ɗiya mace. Me yasa ba za ku yi amfani da kyau nan naku inda Allah ya ce a yi amfani da shi ba? Ku samu miji ku yi aure. Ku Ku yi haƙurin zama gidan miji. Domin wasu na faɗi, ai yanzu aure kaza, aure da ɗaya haƙuri ya gada. Ɗiyar manzon Allah ta yi haƙurin zama gidan miji, niƙa take har sai da hannunta ya kanta. Ta ce a kawo mata mai aiki, a ɗan taya ta aiki. Manzon Allah ya zo, jiki ne na rawa, yake mata ke, yake mata a'a, ba zan ka miki mai aiki ba. Ya ba ta wasu askar, ya ce ki riƙe su, sun fi miki mai aiki. So ya kai ɗiya ta yi bauta aure, ta tashi yinin kiyama cikin matan da suka yi bauta aure. Faɗi mutum mudgatun nabawiyya fa. Akwai ɗiyar da ta kaita? Duk abin da kike tutiya da shi na asali, in kyau ne, wallahi baki kyan Fadima ba. Babanki bai kai baban Fadima ba. Mamaki bata kai mama Fadima ba, Khadijatul Kubra. Mijinki bai kai mijin Fadima ba, Ali bin Abi Talib. Sa'annan ƴaƴanki ba su kai ƴaƴan Fadima ba, Al-Hasan wal Husayn. La haula wala quwwata illa billah. Duk inda kika zagaya, wallahi Fadima ta fi ki, amma ta yi haƙurin zaman gida aure. Me yasa ba za ki yi haƙuri ba? Mahaifiyarki da ba ta yi haƙuri ba da tana haifuwarki, ke ma ki koma ki yi haƙuri, ki zauna zama aure domin ki samu aljanna da wannan auren naki. Ya fi miki ki zo cikin ƙarti kina rawa, kina girgizar jiki, kina bayyanar da tsiraicinki, ke shiga cikin nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnibatil bukhut. Annabi ya ce la yadkhuluna aljannata. Ya game su da wasu maza da ya ambata, ya ce la yadkhuluna aljannata ko fa inna riha la tujadu min masirati kaza wa kaza. Ki kuma cikin irin waɗannan matan, ni kan ban ji miki daɗi ba. Ki samu wani hafizin Ƙur'ani, ga alaramma. An fahimta? Ga mutanen kirki nan daban-daban, ki samu ki aure, ki je ki rufa ma kanki asiri, maimakon wannan zagin da kike ja ma kanki da iyayenki. Don Allah ku gyara waɗannan maganganun na mai da raddi, ku tuba ga Allah, kuma ku aje su, kuma ku daina su. Malamin da duke muku maganar da ba ku gamsu da ita ba, ba ku fahimce ta ba, ku naɗa delegate, ku je ku same shi, ku zauna da shi, ku tattauna da shi, sai a fitar da ku duhu. Inda ya kamata ya gyara, ya gyara. Malamin mai kuskure ne. Imamu Malik ya ce inni ana basharun ko ya ce ukhti'u wa usibu, ni mutum ne mai kure mai yin daidai. Imamu Malik, Imamu Daril Hijira, alimul Madina na faɗin haka. Akwai wani malami da ya rage yau wanda zai ce bai kuskure? An fahimta? Maimakon ku komo ku yi ta faɗin maganganu waɗanda ba ku san kansu ba. Muna da hadisi a Sahihul Bukhari, hadisi na 6477 da hadisi na 6478. Yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2988. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle mutum yana zance da wata kalma min sakatillahi ta'ala, wadda wannan zancen yana cikin hushin Allah, zance ne wanda yake yana janye hushin Allah. An gane? Amma shi mutumin bai ɗauki zancen bakin komi ba. Kai ɗauka kake kawai ka mayar ma malam wani raddi, ko kuwa ka faɗi magana mai zafi kan malam wani. An fahimta? Shi kenan kai ganin kake ka gama, baka ɗauki maganar bakin komi ba. Ko ka ga an sa bidiyo kana comment, ka faɗi iya abin da ranka ke so, baka ɗauke ta bakin komai ba. An fahimta? Amma wannan zancen ya kai girman wurin Allah da Allah zai jefa ka cikin wuta, wadda manzon Allah ya ce wannan wuta, faɗin gidanka na wuta ya kai abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Wallahi ba kowane irin ɗan wuta annabi ya ambata ma irin wannan bala'i ba.
Kai baka ɗauke shi komi ba, amma wajen Allah babban al'amari ne. Sannan da ka ji an ce Allah ya ce, to jikinka ya mutu ga komi, ko fushi kake yi, ka zauna kurum, kada ka jefa kanka wuta. Da ka ji an ce manzon Allah ya ce, duk yanda shaiɗan ke harzuka ka yana hura ka, to dawo zauna ka ce ba an yi an faɗi manya su yi magana, manzon Allah ya magana kuma ni yi magana ni awa. An fahimta? Amma kada ka mayar da raddi, raddi ba naka ba ne. Muna da hadisin wani sahabi wanda ake kira Sabit bin Qais bin Shammas, wanda wannan Sabit ɗin mutum ne rafi'us saut, mai yawan ɗaga sauti. Allah ya yi shi da babban sauti, duk lokacin da yake magana nashi sauti zai toshe naka sauti. To a majalisa annabi kowa ya san shi, iya ana magana da nesa kana jin shi, sautin shi na sama ga sautin kowa. Ran nan sai ga mala'ika Jibril kwatsam ya sauko da aya. Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu,
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Allah madaukakin sarki ya saukar da aya, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, la tarfa'u aswatakum, kada ku ɗaukaka sautukanku fauqa sautin nabi, sama ga sautin annabi, wala tajharu lahu bil qawli, kuma kada ku bayyana mishi ga zance, ka jahari ba'dikum li ba'din, kamar bayyanawar ɓangaren ku da ga ɓangaren ku. Annabi in yana magana ba ka bayyana mishi magana yadda kake bayyana ma abokinka ko yan uwanka. Mun sai yana cikin ladabi, ko mahaifinka in yana magana bai kamata ka ɗaga sauti ba ko? To balle annabi. Ka san wane ne annabi? Mun yi karatun suratul Isra'i nan ko? Ku kun san wane ne annabi? Ya je inda babu wata kafa wadda ta taɓa takawa. Ya je inda duk da mala'ika Jibril bai taɓa zuwa ba. Ya yi zance da Allah ba tare da tafinta ba. Ya kai inda duk da mala'ika Jibrilu baya baya ya ja. Duk da yake hadisi akwai magana. Annabi ya ce mu je, ya ce wallahi iya matsayina wannan. Ban isa in wuce wajen wannan gurin ba. Kai kadai annabi Muhammad kai isa ka wuce wannan gurin. Ya taka ya kai wani bagire wanda yana jin motsin alƙalamin Allah. Yana magana da Allah babu tafinta. Wuri haske ya lulluɓe wuri, ya ce nurun anna arahu, hijabuhu nurun. Annabi Muhammad fa. Don haka da an faɗi annabi ka kama kanka. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku ɗaukaka sautukan ku sama ga sautin annabi. Wala tajharu lahu bil qawli, kada ku bayyana mishi gazance ka jahari ba'dikum li ba'din, kamar bayyanawar ɓangaren ku ga ɓangare. In kun aikata haka an tahbata a'malukum, to ayyukan ku za su lalace. Wallahi da zaka shekara 300 kana sallah, ka shekara 300 kana azumi, kana bauta Allah, idan ka yi tsawa gaba annabi, ka faɗi magana mai kauri gaba annabi, wallahi aikin da duk ka aikata ma Allah ya rushe. Allah bai da buƙata te. Saboda ko Allah bai iya jure ma ma annabi Muhammadu wulaƙanci. Bai daure ma wannan rashin ladabi ga annabi Muhammad. Don haka duk aikin da ya kai ya mayar maka da abinka. Wa qadimna ila ma amilu.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Wallahi aikin ka an maishe shi kura abin shekiwa. Don shi na sahaba annabi da ka ga yadda suke so annabi, yadda suke biya annabi, wallahi da baka yi wasa da magana annabi ba.
To in babu annabi, malamai su ne matsayin annabi, su ne suke faɗin abin da annabi ke faɗi. Don haka ka girmama su don girmama wannan ta annabi. Duk da ke faɗace-faɗacen da suke mun sani ba daɗi, ni ban san taɓa sa baki na ciki ba, ba daɗi faɗace-faɗacen su. Amma ɗan Fodiyo ciki Ihya Sunna ya ce ka sa kanka ciki, ya ce bid'a ce muharrama. In ka ji suna abin su, kama kanka, kada ka shiga cikin faɗansu. To wannan ba sahabin Sabit bin Qais bin Shammas yana jin an saukar da wannan ayar, kuma ya san shi ke ɗaukaka sauti ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai koma gida ya tare yana ta kuka. Wani sahabi ya same shi ya ce, ya Sabit, mun je majalisa annabi ma na ji wa annabi ya yi maganar ka, ya ce ina kake? Ya ce baka zuwa mu je wajen annabi? Ya ce wallahi annabi na fushi da ni, wannan ayar kai na ta sauka. Ya ce anallazi kuntu arfa'u sauti ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni ne wanda ke ɗaukaka sauti ne ga manzon Allah, don haka ana min ahalin nari qad habita amali. Yace don haka ni dan wuta nake, aiki na ya lalace. Ya sake fashewa da kuka. Kai dan nan ma da ya koma ya ce matar shi ta saki doki a maishe shi ɗakin doki a ɗarme shi, bai koma hita sai ya mutu. Aka faɗa ma annabi, annabi ya ce a je a faɗa mai ba a iri ne ayat ta sauka ba, shi ba ɗan wuta ba ne. Annabi ya ce bal huwa min ahalil janna.
Allah.
Anas ɗan Malik ya ce wallahi mun gan shi yana yawo cikin mu, annabi ya ce ɗa aljanna ne. Ya ce a zo min da shi, aka zo da shi. Annabi ya ce shin baka yadda ba ka rayu kana mutumin kirki ka mutu shahidi? Annabi ya faɗa mishi kalmomi masu daɗi. Wallahi ko sai gashi bayan wucewa annabi lokacin yaƙin Yamama, yaƙin Musailama binul Habibil Kazzab, sahabbai na fitowa yaƙi, shi da ya fito sai fito da likkafani ne. Ya ce mi kuka gudu? Yake ni na tafi da likkafani na, so nake in mutu wajen wannan yaƙin shahidi. Wallahi kuma haka Allah ya sa ya mutu wajen wannan yaƙin, inda duk ya ga runtsi nan yake shiga, fatar yake ya mutu ya koma zuwa ga Allah ya sadu da masoyi ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To balle a ce ana karanta ma zance annabi kana mayar da raddi. Don Allah Ali Nuhu, kada ka sa kanka cikin wayannan. Ina Sani Danja, ku bar waƙe-waƙen nan, ku bar raye-rayen nan, ku dawo. Me ya fi daɗi idan a ce yau kujerar nan da muke wa'azi a ce Ali Nuhu ne ke wa'azi, Sani Danja yana jan baki, Adam A Zanguna karatun tambayoyi. Don Allah me ya fi daɗi irin haka? Ya Allah, waɗannan bayan naka muna roƙonka Allah ka shiryar da su, mu ma Allah ka shiryar da mu. Wannan shine abin da muke iya faɗi kan wannan matsalan. Kada ku zamo cikin masu faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko karantarwa ta. Imam Alqadi Iyad ya ce wallahi ba wai annabi ya faɗi magana ka soke ta ba, ya ce akaifar Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan idan ka wulaƙanta ta ko ka faɗi wata magana mummuna kan ta, ce ka yi ridda. Akaifar annabi ka yi ridda, ina ga duk wani abu na annabi. Abirtu Salmani yana cikin Fathul Bari mujallad na 2 na Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani, ya ce babu shakka, ya ce la'anta kuna minhu indi sha'ara, ya ce gashi annabi ƙwara ɗaya ya kasance gare ni, ya ce ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha, ya fi soyuwa gare ni bisa ga duniya da abin da ke cikinta. Gashi annabi ƙwara ɗaya. Ina irin su Abu Talha ɗan aljanna to a nan duniya, ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Gashi annabi da ma da annabi ya aski ka sa waye cikin aljihu ko ya ɗinke aljihun. Ummul mu'minina Aisha ko Ummu Salma ce, yana a littafin Nailul Autar na Imamu Shaukani, Take ba da labari gashi annabi sa shi ake cikin ruwa bayan wucewa annabi, cikin wani ɗan tangaran haka, ɗan kofi na gilas, a sa shi a ba marar lafiya su sha su warke. Don haka ka sa annabi ba na wasa ba ne. Matan da ta shafi tsare annabi, wallahi annabi ya ce ba za ki koma ciwon ciki ba, kuma tun sannan ba ta koma ciwon ciki ba. Ka san wane ne annabi Muhammad wanda ke yi ma itace magana? Annabi ya ce kira itaciya waccan, aka kira itaciya, itaciya ta cire sanyunta, ba ƙauye na kallo, ta zo gaba annabi ta sunkuya. Annabi ya ce ke shaida babu macancancin bauta da gaskiya sai Allah? Ta ce na'am. A tashhadu anni rasulullah, anni rasulullah, ni ke shaida ni manzon Allah ne? Ta ce na'am. Ya ce shikenan, itaciyar dabino ta koma inda take ta sake tsayawa. Mutumin ya duba ba ƙauye ya dafe kai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ba kirkirowa ne bai na adala'ilun nubuwa wa ma'arifatu ahwali sahibi shari'a na Imam al-Baihaqi, yana cikin Sunanud Darimi. Sa'annan ma Abu Nu'aym al-Asbahani ya zo da shi a Hilyatul Awliya. Itaciyar da annabi ke jinginawa gare ta ma yana huɗu ba radda annabi aka mai mimbari ya bar jinginawa gare ta, itaciyar kuka ta aza kamar kuka raƙumi, har sun kuyawa take sai ta kusa ta kai ƙasa tana kuka saboda ta yi hasarar zufa annabi da ke taɓinta mai albarka. Ya Allah, kada ka kashe mu sai ka gwada muna babban masallaci wanda al'umma ke cika dubu kan dubu. Yau an ce ga Ali Nuhu nan shine babban mai tafsir, Sani Danja yana jan baki. Sa'annan duka masallacin da 'yan agajinsu ga sunan ire-iren su Sadiq Sani aka ce mai ko, irin su Mandawa da aka ce mai ko, da makamantansu duk ga sunan. Allah ka gwada mana dukkanin matan nan sun yi aurarrakinsu. Allah ka gwada mana harkar fim an aje ta. Su kuma Allah in suka yi haka, Allah ka zubo musu arziki mai matuƙar yawa wanda babu lissafi. Allah ka gwadi ayarka a kansu. Wa Allah istaqamu.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Allahumma asqihim malan gadaqa. Ya Allah, yadda kake kwararo ruwan sama, Allah ka zubo musu su, su samu dukiyar su dawo, duk abin da suka bata baya Allah ka sa su gyara. Ina roƙo Allah ya taimake mu. Kuma ina ganin dai tambayar wadda mutane suka yawaita yi, baki abin da ya samu an ɗan amsa ta. Ba na yi karatu ne kan matsalar ba. Da zan yi karatu kan matsalar to da zan tsaya tiryan tiryan duka sai na fitar da hadisai da ayoyi waɗanda fim ya ci karo da su guda ɗaiɗai bayan ɗaiɗai bayan ɗai, kila sai mu fitar da 30 ko 40. Mai zaman sati ɗaya mu fitar da komi tiryan tiryan ta yadda babu mai musu. Amma wannan tambaya ce aka yi, dama har wani tafsir ma zan yi, amma kun ga mun cinye lokaci saboda tambayar tana da muhimmanci. Abu ne wanda na saba kira, na yi shekaru ina kira a kai ne, sama ga shekara 20 kiran da nake ta yi kenan. To sai gashi na samu tambaya, ina mai tabbatar muku tambaya ta fi 100. To daga ji ne san fitina ce ake yi. To ban samu abin cikin lokaci ba, kuma jiya ma ban ko jin daɗin jikina sosai, waɗanda suka zo gida sun gani, ko fitowa ban yi ba. So kan haka yau da safe dai nisa aka na tambaya, aka bani labarin cewa eh, ana ɗan wata hatsaniya ce haka, har aka bani bidiyon TikTok guda, kuma na sake na shige, ban sake fitowa ba sai lokacin da za ni fita karatu. Don haka ban ga abin da ya faru ba. Amma ina kira ga kowane ɓangare da Allah a zauna lafiya, a ci gaba da karantarwa. Idan malami ya karantar, in abin bai maka ba ka bar shi malamai su mayar mai yan uwa ne, amma kai ka kama bakinka don daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda in ka taba abin da ya faɗa, in maganar annabi ce ya faɗi, to annabi kamar maraddi, kuma akwai matsala. Ina fatan Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Da yake tun ɗazu ana gwada mini lokaci, insha Allahu ta'ala anan za mu dakata.
Sai wani sati insha Allahu ta'ala za mu dawo mu ci gaba. Ina ganin ya alaran muna nan, to za mu ci gaba ne da tafsirin Suratul Isra'i.
Za mu tafi musabaka yau ne.
Aya ta biyu. In kuma bai nan, to wani sati mai zuwa za mu tafi. Wani sati nan zan zo da wani karatu wanda ya kamata mu yi, wanda zai amfanar da mu. In ya dawo da tafiyar da zai yi, to insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatunmu na Suratul Isra'i, ƙasar na 21, aya ta biyu. Mun yi ƙasar 20 ga aya ta 1 mun takaita. To za mu ɗauki aya ta biyu da ta uku, su ko mu ji ko ƙasar nawa Allah zai ba mu ikon yi. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin.